Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na so insha Allah a wannan bidiyon za mu ci gaba tattaunawa dangane game da sabon series nan da muka ɗauko, inda muka yi mishi take da Linux don masu koyo. Okay? Series ne wanda ya kasance yana koya mana yadda ake amfani da commands daban-daban a cikin terminal. Ok, za ta iya yiwuwa kana amfani da Linux ne ko kuma wato ainihin Termux. No matter what the case might be, ba ka da matsala wajen testing wayannan commands ɗin. Waɗansu za su yi a Termux, waɗansu kuma ba su yi ba, saboda suna buƙatan wato ainihin privilege na root, bi ma'ana suna buƙatan dama daga ainihin admin account ya ba su izinin executing wannan. So idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne dangane game da inda muke bayani game da wato ainihin df da kuma du command. Sai dai a yayin da nake wato ainihin kallon wancan episode na uku, akwai inda na kuskure wanda nake bayani game da wato ainihin kill command. Akwai kill command, akwai pkill, sannan akwai kill all, kamar yadda na faɗa. So a gurguje bari na nuna mana yadda wato ainihin waɗannan commands ɗin suke aiki. So na nuna yadda wato ainihin kill yake aiki. Mun ce kill yana aiki ne kai specifying ɗin wato ainihin process ID. Ok, za ka yi cewa kill sai ka bada process ID ɗin. Misali, idan na buɗe Sublime haka, zai buɗe mun Sublime Text, right? So haka zalika tana running a background. Yanzu da an ce ps command, gashi yana ce mana Sublime Text tana da wannan PID din 85142. So yanzu idan muna so mu wato ainihin kashe wannan Sublime din daga aiki, za mu iya kwafan PID din. So wani zubin za ka iya cewa PID off, sai ka ce misali Sublime Text. Wannan shi ma wani command ne, ko ce wani wato ainihin tool ne wanda yake baka dama ka ga ID na wani wato ainihin process da yake running a cikin Linux ɗinka. Okay, so now yanzu misali muka ce process of Sublime Text, muka danna enter, kun ga ya bamu the same PID wanda shine muke da shi a sama. So wannan command zai kasance kaman episode ne, wato ainihin bonus ne dangane game da abin da muke a nan. So yanzu misali sai mu ce kill, sai mu paste ɗin ID ɗin, sorry, za mu ce 85142, right? So ku sa ido, ga Sublime ɗin tana running a background. Idan muka yi clean ɗin shi, kai tsaye zai fitan mana da ita. Ok, so bari ɗan yi shi yadda za ku gani. Muka danna enter, kun ga ya riga da ya kashe mana Sublime Text. So wannan shine kill. So shi kuma pkill, process kill kenan, yana killing ne default da sunan wato ainihin process ɗin. Misali, a madadin mu ce kill sai mu sa PID ɗin, wato ainihin identity ɗin wannan program ɗin da yake running ko process ɗin da yake running. So shi ana amfani da wato ainihin sunan file, sunan process ɗin ne. Misali mu ce process kill, sai mu specify wato ainihin Sublime Text editor. Okay, so zan danna enter. So kun ga automatically shi ma ya kashe mana wannan process ɗin da yake running a background. Okay, so ko da mun yi ps yanzu, ba mu da wannan process ID ɗin. Okay, so shi kuma kill all, let's say Sublime. So shi kuma kill all kakan iya amfani da wato ainihin wala suna wala ID. Misali mu ce kill all, mu ce Sublime Text, kun ga ya fitar mana da ita. Misali za mu sake running ɗinta, kana sai mu ce kill all, amma kafin nan yana da kyau mu san ID ɗinta tukunna, right? Za mu yi cewa PID off, sai mu ce Sublime Text. Yanzu kun ga ID ɗin ya canza. Ok, process ID ɗin ya canza. Za mu ce copy, kana sai mu ce kill all, sai mu wato ainihin paste ɗin wannan. Ku sa ido, muka danna enter, ok, wannan bai kashe mana process ɗin ba. I think ya kamata mu specify tag, is it tag 9, something like that? Okay, well, so wannan maybe I get it wrong. So bai kulle mana wato ainihin wancan process ɗin ba, so za mu killing ɗin shi automatically. So.
Wannan duka mun yi shi ne a episode na baya. Ga wanda ba su kalli episode ɗin nan ba, wancan shine episode na uku dangane game da wannan series. So insha Allah a wannan episode na huɗu za mu ci gaba daga inda muka tsaya dangane game da commands ɗin da muke tattaunawa na wato ainihin memory commands. Sai dai za mu ɗan yi wani hanzari ba gudu ba, shine for now za mu dakata da wancan memory commands ɗin, za mu ci gaba da abin da ake kira da commands ɗin da suke baka bayani game da hardware information. Bi ma'ana kana son ka san wato ainihin wani irin kernel ita wannan kwamfutar taka take amfani da shi. Tana so ka ga shin an jona USB a jiki, akwai Bluetooth a jikin wannan kwamfutar, external Bluetooth ne ko kuma internal. Ok, so ire-iren waɗannan commands ɗin su muke kira commands ɗin da suke baka dama ka ga bayani game da hardware, amma kuma a cikin kwamfuta ɗin, ko a cikin terminal ɗin. Ok, so command ɗin da za mu yi amfani da shi shine dmesg command. So dmesg command yana fara ne da haka kamar yadda muke gani, sai mu danna enter. Although domin ka karanta bayani game da kernel, kana buƙatar ka zama root ko kuma ka yi amfani da sudo. So idan an ce kernel, I think za mu samu lokaci musamman mu yi bayani game da wato ainihin Linux kernel. Okay, so shine kaman ainihin kololuwan operating system wanda zaka iya, yana da wasu specific hanyoyi da ake bi wajen controlling din wala hardware ne wala kuma software din da yake kan wannan computer din. Okay, so za mu yi bayani game da shi as time moves on. So za mu danna sudo dmesg, dmesg kenan, sai mu danna enter. Zai tambaye mu password din mu, kana sai mu shigar da wannan password din, and kai tsaye kun ga ya dawo mana da wasu bayanai dangane game da kernel ɗin mu. Okay, so wayannan bayanan sun shafi ainihin ita operating system da yake kai da kuma wato ainihin kernel version ɗinta. So yana baka bayani hatta wala idan akwai USB an jona ko kuma wani abu makamanci haka da abin da ya shafi wato ainihin PCI da sauransu. Ok, so wannan kenan. So abin da wato ainihin dmesg yake yi shine ga bayanai na dawo mana da su dangane game da abubuwan da suke kai, wala abubuwan da aka jona su a jikin hardware din, bi ma'ana USB ne ko earpiece ko Bluetooth ko wani abu makamancin haka. So duka ga yana dawo muna, although wannan is very very hard to read, hatta CPU din da suke kai. Ga muna da CPU 0, maybe kana so ka ga CPU nawa ne akan system ɗin. Ok, duk zaka gani ta hanyar amfani da dmesg command. So wannan kenan, wannan shine command na farko wanda mun ce dmesg command ko kuma dmesg command, command ne wanda yake maka displaying bayanai dangane game da wato ainihin buffer na kernel. Ok, so an ce buffer from wato ainihin low level standpoint ko kuma endpoint. Ok, so now wannan kenan, wannan shine command na farko dangane game da hardware information. So command na biyu shine za mu ga bayani game da CPU ɗinmu. So sai dai wannan ba command ba ne ƙwaya ɗaya wanda za ka iya executing, hasali a cikin wani path yake wanda ake kira da proc process kenan, sai kuma wato ainihin sunan wato ainihin file ɗin wanda shine CPU info. Wannan yana baka bayani game da wato ainihin processor ɗin da yake kan wannan computer ɗin. Ok, processor nawa ne a ciki, like two processors ne ko three ko four, wani irin abubuwa ne a cikin kowane processor, ko kuma wani abu ne yake running wanda yake occupying processor kaza a ciki. Ok, so wannan yakan bayyana maka shi exactly. So za mu danna enter kai tsaye, and kuma yadda muke gani ga shi nan yana ba mu bayanai sosai. So bana ɗan yi full screen saboda mu dinga gani da kyau. Na farko ce mana processor 0, wannan shine processor na farko. An kada ku manta wannan computer ta tana da processor ƙwaya huɗu ne. So processor na 0 wanda shine na farko, ga vendor ID din shi, sannan ga CPU family din shi, ga model, sannan kuma ga model name. Ok, ina amfani da Intel R Pentium ne kamar yadda muke gani. Wannan shine wato ainihin processor na farko da kuma bayanai game da shi. Haka zalika processor na biyu shine processor mai ID 1, shi ma ga bayanai game da shi.
Haka zalika processor na uku shine mai ID number 2, sannan ga bayanai game da shi. Sannan da ƙarshe muna processor na huɗu, wanda shine processor 3, ga bayanai game da shi. So wannan shine a wannan command ɗin, cat forward slash proc, proc yana nufin process kenan, forward slash CPU info, kamar yadda muka yi a baya. So yana maka display bayani game da CPU ɗin wannan computer ɗin. Okay, so command na uku shine wato ainihin za mu yi catting ɗin proc, process kenan, sai mu ce mem info. Wannan shi kuma command ne wanda yake baka bayani dangane game da memory ɗin da yake kan wannan computer ɗin. Okay, wala both primary memory, both wato ainihin a ƙarƙashin primary memory akwai RAM da ROM da sauransu, duka yakan baka bayani game da shi. So za mu danna enter domin mu ga bayani dangane game da memory. Ok, so gashi nan kuna gani yana ce mana total memory ko kuma mem total. Ga yana akwai memory free, free memory kenan da sauransu. Duka dai gashi nan yana ba mu bayanai wanda an kana buƙatan ka ga wani abu specifically, you can go through that and ka san me suke yi da sauransu. Wannan shine command na uku dangane game da wannan episode din. The command na gaba shine a wannan command din kamar mun yi shi a baya, but I don't think so. So ina tantama, amma dai zan sake yin shi wanda, ok, a cikin list ina ba ni da, ok, babu shi. So kai tsaye ba wani command ba ne illa command ɗin da yake baka dama ka ga bayani dangane game da swap area da kuma ainihin RAM ɗinka. Ok, so command ɗin ba wani abu ba ne illa free command. Za ka iya cewa free, ka danna enter, zai baka bayani dangane game da memory ɗinka da kuma swap area. Sannan ga adadin abin da ka yi amfani a cikin memory ɗinka, sannan ga ragowan da yake ya ragu a cikin wannan memory ɗin. Tun na ce memory, ba ina nufin hard disk ba ne a nan, but in this case muna magana akan RAM, RAM ɗin da yake kai. Ina amfani da 8 gig RAM ne, shi yasa muke da wannan a nan. Okay, so haka zalika wannan is not showing useful information. Rather za ka iya amfani da free tag h, wanda h yana nufin human readable. Zai maka converting ɗin wannan nambobin zuwa maybe MB ne ko gigabyte ne ko wani abu makamancin haka. A madadin haka, like a madadin kamar yadda muke gani a yanzu, wannan is not easy for you to read, saboda ba ka iya gane kilobyte ne ko megabyte ko waye waye ko gigabyte da sauransu ba. So abin da tag h yake nufi shine zai maka converting din result ɗin nan zuwa maybe in MB ko in gigabyte, yadda dai za ka yi sauran fahimta. Za mu danna enter. Kamar yadda muke gani, gashi ne yana ce mana total memory shine muna da 7.7 GI, bi ma'ana 7.7 gig. It means RAM ɗina 8 gig ne kamar yadda muke gani. Used, mun yi amfani da 2 gig yayin da nake recording. Za ku ga kun sa ido a nan, yana occupying CPU da kuma memory. Okay, saboda ina running OBS ne, tana recording screen. Haka zalika na buɗe terminal, na kuma buɗe wani file a gefe, hoto ne. Okay, so shi yasa iya wani abubuwan da suke running sun yi occupying din 2 gig a kai da sauran other background processes da suke running a cikin computer. Sannan ina da free din 2.7 gig. Haka zalika na yi sharing din kaza, ga kuma buffer memory 3.5. Sannan available yanzu a haka ina da 5.7 free kenan, sorry, not free but available, wanda ban yi amfani da shi ba. Haka zalika akwai swap area, ina da 8.8 gig, sannan mun yi amfani da 2.5 megabyte, sannan akwai free na 8.8. Bi ma'ana swap area in this case baya aiki. So wani za su ce mai swap area? Swap area shine yayin da kake aiki a kwamfuta ɗinka, RAM ɗinka ya cika, ya zama kana aiki da shi at 100%. So swap area, area ne wanda yake like ɗauke wasu ayyuka, yakan running ɗinsu a cikin shi ta hanyar ba tare da kayi losing ɗinsu ba. Ok, so wannan yawanci akan bayar da shi ne yayin da kake installing ɗin operating system, especially Linux operating system. So wannan shine command na wato ainihin huɗu dangane game da hardware information commands da suke bayyana bayani game da hardware.
So kada ku manta, RAM ɗinmu ma hardware ne because yana cikin computer ne, za a iya ciro shi ka taba shi ka gan shi. Okay, so command na gaba shine command ɗin da yake bayyana maka bayani game da wato ainihin PCI. So misali muna da command ɗin shine lpci. Okay, so inda mu ce lpci tag tag help, ko kuma mu ga man akan shi, I think man akan lspci, sai mu danna enter. So lspci yana cewa list all PCI devices. So LPC, LSPC, sorry, yana cewa LPCI. LSPCI is a utility for displaying information about PCI buses in the system and devices connected to them. So wannan yana baka bayani ne dangane game da duk wani abu da aka jona a jikin wato ainihin board na ita wannan kwamfutan tawa, in this case motherboard din kenan, right? So duk wani abu da aka jona zai baka bayani game da shi, tun daga kan RAM, hard disk da sauransu. Za ga cewa duk a jikin motherboard ɗin ake jonawa domin su fara aiki. So in this case ba ma magana akan external abu kamar irin USB da sauransu. So akwai hanyar da ake bi a duba su USB ta hanyar amfani da lsusb, wanda shine command ɗinmu na gaba da sauransu. Okay, so ga nan muna gani yadda ake amfani da shi daban-daban. So za mu danna Q domin mu fita, kana sai mu ce a lspci, sai mu danna enter. So kai tsaye gashi yana ba mu bayani tun daga kan wato ainihin processing controller ɗin wannan computer ɗin. Haka zalika yana faɗa mana wannan product ɗin fa ga wato ainihin processor ɗin da yake kai, sannan ga wasu bayani game da SOC transaction register wanda sun shafi a abubuwan da suke kan motherboard ɗin ne. Ok, ya ce mana akwai VGA compatible controller, wanda a jikin kwamfuta na jona wato ainihin wani abu wanda yake bi ma'ana na jona VGA wanda ake kira da HDMI ga wanda suke amfani da latest computers. Bi ma'ana ina da wata monitor a gefe na wanda na jona jikin kwamfuta na, ina sharing screen ba tare da kun ga ɗayan screen ɗin ba. Ok, so haka zalika akwai signal processing controller, akwai SATA controller, akwai USB controller, akwai encryption controller, akwai audio devices, bi ma'ana wanda ya shafi sound kenan. Haka zalika akwai PCI bridge, SMB bus, network controller, ethernet controller, abin da ya shafi wato ainihin chip ɗina na network wanda ake kiran shi da well, na ɗan manta sunan, forgive me for that. Alright, so wannan kenan. Haka zalika ba iya LSPCI ba, ka iya yin tag T ko kuma, sorry, tag TV, wanda zai maka display very very neat. Okay, so gashi nan muna gani duka bayanai game da waɗannan. To sai dai wannan is more of more information, saboda wannan yana faɗan ma sunan ainihin external device ethernet. Ok, ɗazu ina son tuna network chip ne, sorry, not network chip, network interface card shi nake son tuna. Ok, so ga dai shi nan muna gani. So wannan shine command na wato ainihin biyar dangane game da hardware information a cikin Linux. So command na gaba shine wato ainihin lsusb. Lsusb yakan bayyana maka USB ɗin da kai jona a jikin kwamfuta ɗinka. Don muka danna enter, za ku ga yana ce mana by default muna da Linux Foundation version 3.0. Wannan yana running ne a wato ainihin bus 2 a cikin motherboard ɗin kenan, sannan a cikin wanda shine device number 1 a kai. Haka zalika ina da HP webcam, although wannan is not connected, amma kuma shine device number 6. Device number 4 kuma shine Elan Micro Electronic Corporation touchscreen. So wannan computer ta touchscreen ne, kuma yana ba mu bayani game da ita. Okay, haka zalika akwai Genesis Logic Hub. Okay, I don't know what this exactly is. Sannan muna da IBM Corp wheel mouse. Wannan shine mouse ina da na jona externally.
Bari ku ɗan ji ƙarin shi. Wani zuwan za ku ji ina recording ina scrolling ɗin shi. Okay, so wannan shine mouse ɗin. Sannan a shine yake a device na uku, bai ma'ana a port na uku a jikin kwamfuta na, ramin da na jona shi a jiki kenan. Sannan device na biyu shine Dell computer. In this case shine keyboard ɗina da na jona, wanda shi ma external keyboard ne na jona shi, a guji shi ba na kan laptop ɗina ba. Sannan device na farko shine wato ainihin Linux Foundation Hub ɗin na, wanda shi kuma wannan by default yakan zo da ainihin ita Linux ɗin ne kai tsaye. So another thing da aka yi amfani da lsusb shine kaman in kana son ka san maybe yanzu misali bari na gwada jona external Bluetooth mu gani shin zai bayyana a jiki. Dan ya bayyana, fine. In kuma bai bayyana ba, maybe something went wrong, I don't know why. So zan jona yanzu, kila ya nuna wani abu a jikin screen ko kuma Bluetooth din ma da kan shekawa a nan sama, but I'm not sure. Okay, so kun ga Bluetooth ɗina ya kawo. Wannan external Bluetooth ne, ba kuma wanda yake zuwa da wannan kwamfutan ba. So in muka sake danna enter yanzu, za ku iya ganin ƙila ya bambanta, ya nuna mana Bluetooth. Yeah, can you see that? Kun gan shi, ya ce mana Cambridge Silicon Radio Ltd Bluetooth dongle. External Bluetooth ne mai kamar USB wanda na jona shi kai tsaye a jikin kwamfuta na. Haka zalika in na jona wata waya ta hanyar USB, duk za ta bayyana ana. Okay, so shi kuma yana run ne a device number 10, shine device na 10. So another way to run this command or to use this command shine lsusb, sai ka amfani da tag tv shi ma. Don ka danna enter ana zai nuna maka shi yadda za ka fi fahimta da kyau. Ya ce mana bus 2.1, bai ma'ana rami na farko shine akwai root wanda shine normal Linux mu. Sannan rami na bus 1.1 shine a shi ma Linux ne ke running. Sannan a ƙarƙashin wannan muna da port 1 dev 2, device number 2, shine muke da interface din na wato ainihin keyboard ɗina. Sannan ga Bluetooth ɗina, another Bluetooth which is running on port 2 dev 10. Sannan muna da wato ainihin mouse ɗinmu, shi ma external ne, da sauran abubuwan da muke da su a ciki. Wannan shine command na wato ainihin shida dangane game da hardware information. Command na gaba shine wato ainihin DMI decode. DMI decode wannan yana baka bayani ne game da DMI da kuma abin da ya shafi SMB BIOS, ko kuma ce SM BIOS. So basic input output system, duk wani abu da yake shiga yake fita a cikin wannan kwamfuta ɗin zai kan iya bayyana maka shi. Ba yana nufin process ba in this case, but rather more of the hardware, abin da ita kwamfutan ta kunsa. So wannan command ɗin, kamar yadda muke gani, yana ce mana permission denied. So za mu yi amfani da sudo wajen running ɗin shi, kana sai mu danna enter. Ya tambayin password, za mu shigar da password ɗinmu, and here we go. So ya dawo da bayani da yawa da yawa da yawa da yawa kamar yadda muke gani, various information game da BIOS ina, tun daga kan system information, SMB BIOS data da sauransu. Ainihin muna gani vendor style da sauransu, PCI supported, BIOS upgradable, zan iya upgrading BIOS ina da sauransu. Okay, as you can see, much much information game da ita kanta computer. Computer na HP ne, ga manufacturer yana bamu, na ce mana manufacturer HP, HP laptop 15 waye da sauransu. So oh my God, wayannan I have to blur this information yayin da nake editing, in ba haka ba you have my serial number. That's a different topic ko. So some information will be blurred insha Allah, so that za ku ga mun sirrin kwakwaf game da wannan kwamfutan ba. Da duka ga yanan HP kaza kaza, yana ta bada labari, don ce bayani game da hardware information din wannan kwamfutan ta wata HP. So ga yanan, you can go through, look for abin da kake nema da sauransu. You just know that shi command din DMI decode yana baka bayani ne game da DMI da kuma wato ainihin BIOS. Okay, so command na gaba shine HD param, HD parameter, wanda abin da HD param yake yi shine yakan baka bayani game da hard disk ɗinka. Okay, So bari ne clear, sai mu rubuta command na hd, sai mu ce perm kamar yadda muke gani. So za mu yi amfani da tag i, sannan mu ce dev sda, ya ba mu bayani game da hard disk ɗinmu. Idan ba ku manta ba a baya, I think kafin na run wannan command ɗin, bari ne commenting ɗin shi. So idan ba ku manta ba a baya, mun yi amfani da df tag h ko, wanda yake ba mu bayani game da ainihin memory ɗinmu da suke kai, tun daga kan RAM ɗinmu da kuma hard disk ɗinmu. So muna da SDA2, wanda shine main root file system ɗinmu. Sannan muna da SDA1, wanda shi kuma wannan has to do with boot loader ɗin da yake kan computer mu. Sannan muna da SDA2, wanda is still the same with above, shi ma na root ne, but in this case home file system. Okay, so in this case wannan yana nuna cewa wannan shine hard disk ɗinmu, right? So another way da zaka iya gane haka shine ka amfani da du command. Oh my God, wannan ya bamu command, ya bamu abubuwa da yawa. Another thing is to show mount. Anan za ka iya ganin mount on SDA. Wannan SDA na nawa ne kake amfani? I think akwai inda ake amfani da mount, shi ma ya bayyana iya abin da muke so. So but maybe let's not talk about that for now. Bari mu koma zuwa ga command ɗinmu na gaba, wanda shine hd perm. So na danna enter akan wannan, mun ga yana cewa permission denied because yana buƙatar sudo. So gashi yana ba mu bayani, and forgive me for that, sometimes in muka yi haka ya ba mu error. Za mu iya cewa sudo, sai mu amfani da exclamation mark haka, which means ya amfani da sudo a previous command ɗin da muka yi amfani da shi. Shine in muka danna enter, gashi ya bayyana mana ba tare da mun sa sudo mu fara kuma daga farko ba. So wannan, I think this is the first time nake showcasing wannan command ɗin a matsayin a command da za ka yi amfani da shi a madadin ka sake rubuta tun daga farko bayan ka rubuta sudo a ainihin command nan. So gashi ne yana ba mu bayani game da hard disk ɗinmu. Ya ce mana wannan model ɗin hard disk ɗin Toshiba ne, ga version ɗin shi, ga serial number, duka muna gani. Sannan ga other information tun daga kan nauyin shi. I guess yes is 500 megabyte. I don't know ina yake nuna haka. Well, it's not showing a nan. Sannan ba wani partition a kan shi, balantana ya nuna mana. Okay, so wannan shine command na hdparm. Okay, baya ga haka akan yi amfani da hdparm instead of tag i, sai a ce tag t, sannan capital T haka. Za mu danna enter. So gashi ne yana ba mu bayani game da hard disk ɗin, but kaman yana amfani da speed test. Okay, yanayin sauran hard disk ɗin da sauransu. Okay, so hard disk yana processing wajen 1 gig ne a second 2, kamar yadda muke gani. Bai kai ba, amma almost duk second ɗaya muna samun 430 megabyte per second, yanayin yadda yake juyawa kenan, right? So that is that. So wannan kenan dangane game da hardware information commands, wanda insha Allah duka duka a nan zamu dakata. Next in mun zo za mu tattauna game da monitoring commands, commands ɗin da suke taimakon ka wajen monitoring ɗin process ne, maybe memory ne, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Okay, so now insha Allah duka duka nan za mu dakata. Dan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa alaman ƙararrawa. Ta hanyar haka ne aka samu sabbin bidiyo idan mun ɗora. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan shirin mai albarka, muna da da ku like wannan bidiyon, ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mu yi wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓa mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.